A account ɗaya kaɗai a Ingila an samu kusan pound ɗin Ingila miliyan 500 da wani abu a account ɗaya, wanda kuma duk account ɗin nan 500 ɗin nan da wani abu makare suke da biliyoyin kuɗi, wanda idan an haɗa su, su ne kuɗaɗen da muke magana. Kuɗi sun taru, ya rasa inda zai yi da su, ya rasa inda zai kai su. Daga su ne ake rantawa Najeriya kuɗin Najeriya, daga su ne ake ba investors bashi, daga su ne aka sa su a cikin I&E window market, wanda muka fito muka yi bayani aka ƙi yadda.
A kama Buhari, a kama dukkan ministocin Buhari, a rufe su yadda aka rufe Emefiele da 'yan uwan matar da Buhari da makarraban Buhari waɗanda suka ci gwamnati. Wallahi in ba shi aka yi ba, mun san akwai 'ya'yan bowa, akwai 'ya'yan mora, bora da mowa ne. Shi kaɗai ne za a yi muka cewa da gaske ake. Buhari bai wuce ɗauri ba, ministoci ba su ɗauri ba. Ga ministoci shi nan suna shagali, suna taɓargaza da kuɗi, suna facaka da dukiya, kuma ba wanda ya gaji kuɗi a cikinsu. 'Ya'yan talakawa ne, mun san su, sun san mu wallahi.
Ƙasar nan, kamar yadda Madi ya faɗa, bincike ba zai taɓa yiwuwa ba sai fa an taɓa wasu mutane ko kuma sai an yi sacrificing ɗin wasu mutane, sannan za a iya gyara ƙasar nan, ƙasar nan ta dawo kan turba ta gaskiya. Ni in dai kwamiti na zai aiki, ba ruwana da wani haƙƙin ɗan adam. Datsa mutane zan yi su dawo da Najeriya kuɗin su. In mutum ya ƙi, mu kara mai shocking dare da rana, in ya paralyze shi, bai mori kuɗin a duniya ba, kuma ya tafi wajen Allah ya ci ubai.
Anya ko wani ba zai ce ba wannan ba ƙoƙari ne kuke yi ku wato ɓata wa shi Emefiele suna ba, ganin mutum da ya bauta wa ƙasa har ya kai ga wannan mataki na gwamnan babban bankin Najeriya, a ce duk shi kaɗai yake waɗannan abubuwa?
Ai in ka tsaya kai la'akari ka duba sosai, ba magana ba ce ta wai ɓata wa MF, a'a, Emefiele ya ɓata na duk talaucin da muke ciki a Najeriya. Emefiele ne da magoya bayansa wanda suka kafa shi a wurin na kusa da shugaban kasa, su suka dirme mutane cikin wannan talauci da muke ciki. A tarihin Najeriya ba a taɓa yin ɓarawo wanda ya saci kuɗi adadin kuɗin da zai kai kuɗin da Emefiele ya sata ba.
A China fa, minista ne ya kasa bayyana ina ya samu dala miliyan 5, aka je garinsu aka harbe shi. Wannan ta'asar da aka yi ƙarƙashin Buhari ta shekara 8, idan da Ingila ne, garuruwan su za a je a ɗaure su yadda ka san ana ɗaura amurabas, wallahi a sa bindigogi a harbe su, ba ma sai an masa shari'a ba. In ko da Asia ne aka yi, misali Indonesia ko Japan ko Malaysia, wallahi wanda ya san da wannan ta'asar, da wanda ya yi, da wanda ya kalla, da wanda ya hango, wallahi duk suwa suke saka shi kan saboda abin kunya ne. Inda a Ingila aka yi wannan abu ko a Germany, wallahi tallahi da Buhari da makarrabansa gaba ɗaya a prison za su mutu.
Asusun bankuna a ƙasashen waje kimanin kusan 600 ne. Wani sabon bincike ya bankaɗo cewa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ya mallaka, kuma a baya ya riƙa zuba kuɗaɗe a cikin waɗannan wato asusu na euro kenan da na dala a lokacin da yake riƙe da babban bankin Najeriya. To domin jin ƙarin bayani kan wannan zargi, muna tare da Honorable Gudaji Kazaure, ɗan majalisar da a baya ya kai kawo kuma yake ta magana kan wannan zarge-zarge da ake zargin shi babban bankin na Najeriya. Haka kuma muna tare da Alhaji Mahadi Shehu, wanda fitaccen mai wato sharhi ne kan al'amuran yau da kullum da ke ƙoƙarin tabbatar da shugabanci na gari. To baƙi, barkan ku da shigowa wannan tattaunawa ta musamman a DW Hausa.
Barka ka dai, malam.
Alhamdulillah. Barka, barka, barka ka dai, Alhaji Zaharaddin.
To barkan mu juna. To idan na fara da Honorable Gudaji, kamar yaya shi wannan sabon zargi yake ne?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ita ka san dama Bahaushe ya ce rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ta ji kunya. Lokacin da muka fara bincike, Mun binciko waɗannan kuɗaɗe da aka dinga kwana da su, ana sa su a wani account na sirri a Central Bank. Waɗannan account an buɗe su ne ana tura kuɗaɗe na bank charges da stamp duties da ake tarawa daga shekara ta 2014 zuwa 2020 zuwa 2022. Kuma mun fito mun yi bayani akan lallai a bamu dama domin mu ci gaba da bincike. Aka daƙile mu, aka hana ni ganin shugaban ƙasa domin in kai mai report na farko, kamar yadda shi wannan Jim Obazee ya kai wa shugaban ƙasa report na farko. Aka daƙile ni, wanda daga baya nayi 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 har ta zo abun ya zo cewar lallai idan ba a bani na ga shugaban ƙasa ba, zan fito in bayyana wa 'yan Najeriya abin da ake ciki. Sai zamanto mutane da muka fito muka yi magana, sai ake tsammanin ma wasa ne, dan kamar irin su Jafar Jafar ma ca yayi, ina wannan kuɗin suke a Najeriya? Kawai dai na faɗa ne. Wanda a lokacin nake faɗa wa mutane 89.1 trillion da muke magana, idan binciken ya zurfi kuɗin sun fi haka, domin a binciken da muka yi mun gano 89.1 trillion wadda ta shiga an kautar da ita. Kuma mun zo mun yi magana ways and means, ita ma aka daƙile ni, aka hana mu yi magana, domin mun binciko a ways and means kaɗai ɓannar da aka yi, in aka yi bincike ba magana tiriliyan 27 ba ce, ita ma wajen tiriliyan 30 da wani abu ne. Amma sai aka daƙile, aka hana mu mai magana. To in ka duba yau da bincike bincike, an gano akwai bankuna a China, akwai bankuna a America, akwai bankuna a Ingila, akwai bankuna a ƙasashen Afirka da wasu da Asia wanda ba su ma faɗe su ba, wanda akwai account kusan kimanin 590 da wani abu da suka yi magana, wanda kusan 600 ne wannan account. A account ɗaya kaɗai a Ingila an samu kusan pound ɗin Ingila miliyan 500 da wani abu a account ɗaya, wanda kuma duk account ɗin nan 500 ɗin nan da wani abu makare suke da biliyoyin kuɗi, wanda idan an haɗa su, su ne kuɗaɗen da muke magana. Kuɗi sun taru, ya rasa inda zai yi da su, ya rasa inda zai kai su. Daga su ne ake rantawa Najeriya kuɗin Najeriya, daga su ne ake ba investors bashi, daga su ne ake sa su a cikin I&E window market ake ta hada-hada da dala, daga su ne yake kawo dalar da yake raba wa NBDC. Duk daga kuɗin gwamnati ne ake duk wannan hidimomin, wanda muka fito muka yi bayani aka ƙi yadda, wanda na yi ƙoƙari mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauki wannan credit ɗin, ya ɗauki wannan credit ɗin, domin abu ne wanda za a bankaɗo wanda a tarihin Najeriya ba a taɓa yin irinsa ba, domin kuɗi ne wanda sun isa budget ɗin Najeriya na shekara 10 ba tare da an ci bashi ba. Sannan kuɗi ne da za mu iya rage bashin da ake bin Najeriya. Sannan kuɗi ne da za mu iya kawo dala mu karya ta, mu subsidizing ɗinta, a ba da ita ta hanyar LC kamar yadda muka tsara a kwamitin namu, don mun tsara wa shugaban ƙasa duk yadda za a yi, za a ba ƙananan 'yan kasuwa da 'yan kasuwa a dala a farashi, a ba su ita a LC su je su siyo kaya, a biya, a zo su sai da kaya da rahusa, Najeriya a samu sauƙi, komai ya sauka. Da an yadda mun yi wannan abu, da ba wannan magana ake yau a Najeriya ba.
Da ina za mu sake dawowa gare ka don jin wato ɗorawa kan musamman shi wannan sabon zargi da wannan mai bincike na musamman ya bankaɗo da ma sahihancin sauran bayanan da aka gano a baya bayan nan. Amma yanzu bari mu je wuraren Mahadi Shehu. To Alhaji Mahadi, ga shi wato kwamiti da shi shugaba Tinubu ya sanya ya bankaɗo wannan zargi, yana cewa kamar akwai waɗannan wato asusu na bankuna. Ku ya kuka kallon wannan?